Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mutara za mu ɗan ja hankali dangane da abin da ya shafi abin da malamai suke ce masa hifzul lisan, ma'ana mutum ya kiyaye harshensa. Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana cikin suratul Isra, yana cewa wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, kar ka tsaya ka dage akan abin da baka da sani a kansa. Sai Allah ya ce inna sam'a wal basra, haƙiƙa ji da gani, wal fu'ada da zuciya, abin da zuciya ta ƙudirce. Sai Allah ya ce kullu ula'ika kana anhu mas'ula, dukkan wayannan abubuwan tambaya ne wanda za a tambayi ɗan adam a kansa. To kenan Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana cewa me mu kiyaye jinmu, ganinmu da kuma abin da zuciyarmu take ƙudircewa, harshenmu yake furtawa. Abi Musa al-Ash'ari, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa na tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, na ce qultu ya Rasulullah, na ce ya manzan Allah, ayyul muslimina afdal, a cikin musulmai wane ne mafi falala? Sai manzan Allah ya ce man salamal muslimun, duk wanda musulmai suka kuɓuta min lisanihi, daga harshensa, bai zagi kowa ba, bai cutar da kowa ba, bai wa kowa ƙazafi ba, wa yadihi, da hannunsa, bai cutar da kowa da hannunsa ba. Wannan hadisin Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi. Sannan akwai hadisin Sahal ibn Sa'id, wanda shi ma Bukhari da Muslim sun rawaito shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man yudamilli ma baina lahyayhi wa ma baina fakizaihi admam lahu aljanna. Manzo Allah au kama qala sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man yudamin li, wa zai lamunce mun, ma baina lahayaihi, abin da yake tsakanin takanɗan bakinsa ta sama da ƙasa, aw ma baina rajulaihi, da abin da yake tsakanin ƙafafuwansa, ma'ana abin da yake tsakanin al'aurarsa kenan. Ma'ana wa zai lamunce min wa'annan abubuwan, ba zai zagi wani da bakinsa ba, ba zai cutar da wani ba, ba zai faɗi wasu maganganu ba, sannan kuma zai ƙoƙari ya kare tsiraicinsa. Manzo Allah ya ce to duk wanda ya wannan, ni kuma na lamunce masa aljanna. Kenan ashe baki yana da matuƙar illa, wanda manzo Allah ya gaya mana a hadisi ya ce wa hal yakubbun nasu ala wujuhin, shin me yake sa a kifa mutane? Wa hal yakubban nasu ala wujuhihim, shin me yake sa a kifa mutane akan fuskokinsu? Illa ala hasaidi alsinatuhum, in ba abin da harshen su ya janyo musu ba. Kenan harshe shi yake janyo wa ɗan adam dukkanin abin da yake shiga na musiba. Wani malami yana cewa ihfas lisanaka ayyuhal insan, ya kai ɗan adam ka kiyaye harshenka, la yaldagannaka fa innahum su'uban, kar ka sake ya sare ka domin dafinsa kamar maciji yake. Sahal ibn Abdullahi Tustari, Allah ya rahama a gare shi, yana cewa man takallama fi ma la ya'ani, duk wanda yake magana kan abin da bai shafe shi ba, ya ce to wannan mutumin hurrimar sidika, an haramta masa gaskiya, ba shi ba gaskiya, in ma ya ji ba zai aiki da ita ba, in ma ya ji ba zai mai ba zai. Alhassan al-Basari, Allah ya marhama a gare shi, yana cewa wa min alamati, yana daga cikin alama da ake ganowa cewa iradullahi anil abdi, Allah ya kau da kansa ga barin bawa, ba shi ba shi, shine shuguluhu fi ma la ya'ani. A ga mutum ya shagala da abin da ba bai shafe shi ba. In mutum ya shagala da wannan, to alama ce ta Allah ya kau da kai ga barin mutum, ba shi ba shi. Saboda haka yana da kyau mu kiyaye. So da yawa abin da yake na daidai ba shi muke yi ba, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu da amru bil ma'ruf nahyi anil munkar. To mutane za su ga munkari sai su ce ba ruwansu. Kaga yaro a cikin ɗan maƙotanku ko da yaushe a cikin unguwa baya zuwa makaranta, dan ka tuntuɓa ko ka binkita me yasa baya zuwa, wannan ba munkari ba ne, abu ne mai kyau a shari'a. Ba shine shiga abin da ba ruwanka ba, domin idan yaron ya lalace to tare yake da 'ya'yanku, shi ma zai lalata su. Kaga wata 'yan majalisa ko ɗan wani gida ko wani shago ana shaye-shaye, to wajibi ne ku yi ƙungiya ku hana, domin in kuka ƙi ma to Allah zai yi fushi da ku. Amma me wane yake ci, wace kasuwa wane yake zuwa, ya na ga wane yanzu baya hawa mashin, ina yake, ya na ga keke wane daga mashin ya dawo keke.
To wannan shari'a ba ta sa ka ba. Allah ya gaya mana cewa wa ma arsalnaka alaihim hafiza, ba mu aiko ka dan ka kiyaye, ka zama mai kiyaye abin da mutane suke ba. Ba a son bibiyar mutane. Manzo Allah ya ce duk mai bibiyar tsiraicin mutane shi ma sai Allah ya sa an bi nasa. Saboda haka asali ɗan adam so ake mai zama mai yana kau da kai ga abubuwan bai shafe shi ba. Ya baya son ya zo ya rinƙa bin tsiraicin mutane. Amma ya halatta a shari'ance kuna sallah da mutum da asuba ko da salloli, sai ya ga mutum baya nan, to ya halatta ka binkita, lafiya kuwa bana ganin wani. Wannan yan uwantaka ce ta musulunci. Kuna haɗuwa da mutum a makaranta ko a wani waje na alkhairi, sai kaga baka ganin sa, ya halatta ka binkita, lafiya wani ko bai da lafiya ne. Domin ɗabi'a ce ta manzan Allah, wa ya tafaqqada ashabu, annabi yana bibiyar sahabbansa in ya ga bai gansu ba kwana ɗaya biyu, saboda mu'amala irin ta annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma bibiyar ko yin maganganu kamar yadda a zamanance yanzu ake ƙoƙari mutane suke a social media, da mutum ya zo da wani labari ko wani mai mutunci, labarin da bai tabbata ba ma wani zai ƙagi labari kawai sai a yi ta yaɗa shi. Ya tabbata a hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam yana bacci, tunda mafarkin annabawa gaskiya ne kamar wahayi yake, sai wasu mala'iku guda biyu suka zo masa, sai suka ce da shi tashi mu tafi. Da suka tafi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi ta tafiya, manzon Allah ya ce fa adkhalani daran, sai suka shigar da ni wani gida. To a cikin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ga wani mutum na farko, ga wani a tsaye a kansa yana ɗaukan ƙaton dutse yana sakan masa a kansa, sai kan ya kwaran kwatse, sai kan ya dawo ya haɗe. Kafin kan ya haɗe ya kuma ɗaukan dutsen nan, sai kan ya haɗe, sai ya kuma sakan mar dutsen. Sai annabi ya tambaya ya ce wane ne wannan ake masa wannan azaba? Sai mala'ikun suka ce mu je gaba mu tafi. Ana tafiya sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya zo ya tarar da ga wani mutum yana ta fanjan-fanjan a cikin wani ruwa kamar jini, ga kuma wani a bakin ruwan a zaune. Sai mutumin nan ya yi tafiya mai nisa, ya yi fanjan-fanjan, ya zo gaba kamar zai fito, sai wannan mutum ya ɗauki wani dutse sai ya dake shi, dutsen ya samu bakinsa kawai sai ya koma cindim cikin ruwan nan, ya koma inda ya fito. Manzo Allah ya tambaya ya ce waye wannan? Aka ce mu yi gaba. Manzo Allah ya zo ya tarar da wani mutum ana ɗaukan wata wuƙa kamar lauje lanƙwashashiya, ana yanka kumatunsa, sai an farka bakinsa da kumatun, an zo daidai an yanko kunnen, an zo ƙeya, kafin nan ɓangaren dama ya haɗe an da ɓangaren hagu an kuma yanka an farka. Manzo Allah ya tambaya ya ce waye wannan? Aka ce da shi mu je gaba. Annabi ya zo ya tarar da wata tukunya ƙatuwa, wuta tana ta ruruwa ta ƙarƙashinta, ga bakinta a tsuke, ga maza da mata tsirara a ciki ana ta dafa su. Manzo Allah ya tambaya ya ce su waye wannan ake musu haka? Nan ma mala'iku suka ce mu je gaba. Hadisi ne mai tsayi, to amma a nan bara mu tsaya mahallin shahid. Mala'iku bayan duk sun gama nuna ma waɗannan abubuwan, sai suke gaya masa suka ce wancan mutum da kaga ana sakan mar dutse a ka, mutumin da ya san ya yi ilimi ne ko ya san alƙur'ani ya manta ko kuma baya aiki da shi, kamar yadda wasu malaman suka faɗa. Mutum na biyu kuma wanda yake cikin wannan ruwan jinin yake fanjan-fanjan shine mai cin riba ake wannan azaba. Shi kuma wannan wanda ake yanka masa baki, mahallin shahid ɗin ma'anar shine wanda yake ƙirƙiran magana ya yaɗa ta ta bi gari, kamar yanzu da take maganganu suke bin social media, sai mutum ya ɗauko abubuwa ya haɗa, ko wani malami ko wani waye wani abu, sai mutum ya yanke wani waje ya jona da wani waje, sai ya editing ya haɗa don ya yaɗa wani abun nan wanda yake na sharri. To shine wanda ake wannan azaba. Su kuma wa'yancan da ka gansu maza da mata ana dafa su tsirara a cikin wata tukunya, wannan su ne mazinata maza da mata. To kaga dukkanin wa'yannan abubuwan abin tsoratarwa ne. To mahallin shahid wanda ake yanka bakinsa fa kamar yadda ake farka kan rago ko kansa a ɓare shi ranar sallah, shi ma wannan abin da ya sa ake masa shine yaɗa zantuttuka. Kuma ka duba ka ga munin da manzon Allah ya zo yana faɗar abubuwa guda bakwai masu halakarwa. Da annabi ya zo kan magana ƙaulin zur, Faɗin abin da baka ji ba, da shahadatu zur, da yin shaida akan abin da baka ji ba, ba a gaban ka aka yi ba. Manzo Allah, mai ruwaya hadisi yake cewa fa ma zala yukarrira, annabi bai gushe ba yana cewa ala wa qawlu zur, ala wa shahadatu zur. Manzo Allah, mai ruwaya hadisin ya ce hatta qulna laitahu sakata, har sai da sahabbai suka ce ina ma annabi zai shiru, saboda yanda annabi ya ta maimaitawa. Su kansu yawan maimaitawa sai da suka tsorata, suka ce ina ma annabi zai shiru. To abin da nake so in ja hankalinmu na ƙarshe shine ɗan adam shi kuma kai ya shiga abin da za a zarge shi. Kar ka yi abin da mutane za su zarge ka, har ma a zo jallin da me za a rinƙa yama ɗiɗi. Saboda haka kowa sai ya kiyaye. Allah ka datar da mu. Abin da muka faɗa na daidai ka ba mu ladan, wanda muka yi kuskure ka yafe mana. Wassalamu alaikum.